A daina yin son kai, wato nuna wani yahi wani a cikin sha'anin nan na tsarin tafiyar ayyukan hajji daga nan gida Nijar. Jaridar Le Canard en Furie ta ce, ta yaya ne aka yi a ce shishike a cikin shika-shikan musulunci a ga cewa murɗiya, maja-maja da ciwaciwa kuɗaɗe su yi katutu a ciki? Ta ce a yau waɗansu 'yan Nijar ne suna nan sun yi hiri-hiri, 'yan business waɗanda ko ta wace hanya ko ta halin kaka, ba kunya ba tsoron Allah bai suke su da ga cewa sun tara dukiya. Ta ce yau ai idan kuna tune, a kwanan baya akwai ma wata jaridar wadda ta bankaɗo labarin murɗiya da yaudara, wadda ta yi zancen cewa akwai waɗansu kamfanonin ayyukan hajjin da ke ciki, musamman ta ce a ɓangaren da ya shahi tsarin rubutun sunayen maniyyatan a kan layi gaho, inda ta ce an yi ta samun sunayen waɗansu mutanen waɗanda ba maniyyata zuwa aikin hajjin ba ne. Ƙwarai kau, ta ce wa malam ai sai gashi dama aka ce ƙarshen alewa ƙasa. Ta ce sai gashi aka samu kamfanonin ayyukan hajji guda huɗu na farko waɗanda suka kasa baiwa maniyyatan damar yin tashin farko zuwa ƙasar Saudiya a kan lokaci. Maniyyata suka ta zaman jira, zaman jiran isowar jirgin, wato na ganin cewa ita hukumar Koho ta tilastawa waɗannan kamfanonin ayyukan hajjin da su yi ƙoƙarin zubin kuɗaɗe na fasfor da na visa, wato na sunayen waɗannan maniyyatan waɗanda ke rubuce akan takarda. Ta ce sai gashi abu ya yi kamari, ya yi musu take-take, sai da mata kai ga inda su waɗannan kamfanonin ayyukan hajjin suka nuna kasawa, har ma suka buƙaci hukumar Koho ta ayyukan hajjin da ta sauya sunayen maniyyatan da waɗansu. Jaridar Le Sahel ta ce yaushe da kanshi shugaban hukumar Koho ya tabbatar da cewa lallai ba shakka an samu saɓani, musamman ma ya ce a ranar da aka buɗe hanyar rubutun sunayen maniyyatan akan layi, inda aka samu bayyanar kayan aikin rubutu na sunayen maniyyatan akan layi har 500,000, alhali kuwa duka-duka kamfanin ayyukan hajjin 210 ne. Ta ce shugaban hukumar Koho ya ce ƙwarai kau, ba shakka an samu alamar yaudara ga waɗansu kamfanonin ayyukan hajjin, wanda ya ce ma hakan ne yasa a kwanan baya aka dakatar da gabatar da ayyukan rubutu sunayen maniyyatan akan layi har sai da aka samu daidaito. To tuni dai a cikin wannan mako jirgin farko ya tashi da maniyyata zuwa aikin hajjin daga nan gida Nijar zuwa Saudiya, ana nan kuma sai tahiya ake ta yi a yanzu haka. Jaridar Le Canard en Furie ta ce to ai ba tashin farkon ba, wani abin tambayar ma dai a nan shine, shin anya kau ita hukumar ta Koho za ta yi hukunci ga su waɗannan kamfanonin ayyukan hajjin waɗanda suka yi ba daidai ba, kamar dai irin yadda ta yi wa waɗansu kamfanonin ayyukan hajjin a lokacin aikin umara? Ta ce to da fatan dai hukumar ta Koho za ta kiyaye kanta don gudun haɗawa a cikin sha'anin yin bara-bara tsakanin kamfanonin na aikin hajji da umara a Nijar. Daɗa sai a makon gobe idan fa Allah ya yi.